Ɗauki misalin ƙasar Finland. Ƙasar Finland sun fahimci cewa al'umma ba sa iya rayuwa sai da abubuwa guda biyu: gaskiya, riƙon amana.
Ok. Mutane ba za su
Duk al'umma ba yadda kuka samu ci gaba in ba ku da abubuwa guda biyu, da gaskiya da riƙon amana. Shi yasa ko gaisuwa za su yi ga suna haka. Mu kuma ba haka, duk mun share komai, an yi haka an share su kuma haka suke.
Ok, haka haka.
Da gaskiya da riƙon amana, abubuwa guda biyu. Ka san ya suke tafiyar da al'amuransu?
A'a.
Bari in fara baka matsalar mu, sai ga su kuma suke magance ta. Mu yanzu ka tarar da mai mashin da mai mota suna tuƙi. A ka'idar hukumar da take kula da lafiyar hanyoyi da kiyaye haɗurra tana cewa duk wanda yana tuƙi to an tabbatar da kwakwalwarsa lafiya lau take, sai a baka license, mentally okay, physically okay, wane ne okay, an yarda yanzu da kai cewa kai mai hankali ne, mai nutsuwa ne, hau kan titi. Ba shine basic abin da aka ya kamata a sani ba? Za a ba mahaukaci mota ne ko a ba shi lasin? To an ce kai mai hankali ne. To amma kuna zuwa wajen danja da take tsaye da mutane, sai a tsaye da ku, sai ku ki tsayawa. Ga danjan nan kuɗin ku aka sa aka yi ta, har ana biyan kuɗin maintenance. In ka ga koriya tafi, in ka ga ja tsaya, in ka ga ɗoro-ɗoro tana baka alamar cewa za ku shirya za ku tafi. Za a sake na wannan hannun za su wuce, na wannan hannun za su wuce, na wannan hannun za su wuce. Ana tsammanin kana da hankalin za ka gane wannan. To amma duk da haka sai ga ɗan sanda yana tsaye yana gadin ka, ɗan Castelia na nan, Road Safety na nan, BIO yana nan, waye waye na nan, sai an sa kusan mutum biyar suna sake control ɗinka. Duk da cewa ga wannan abun, sai an ɗauko kusan mutum biyar yanzu suna ƙara taimaka ma wannan abun. Waɗannan mutane biyar ɗin, ɗan sanda biyan su ake yi. Da kana da cikakken hankali ba sai ka sa ɗauko kusa ɗan sanda ba, za ka kalli wannan abun ta baka ishara ka tsaya kalla. An biya ɗan Castelia, an biya ɗan Road Safety, an biya ɗan BIO, an biya ɗan Yellow Fever, duk saboda kai, dan an gane har yanzu baka da hankali, kuma wannan abun kuɗin ka ce aka saka ana. To a yaya wani tsari ne ake auna kwakwalen mutane da shi a Najeriya? Balle ka gane mun ci gaba ko mun ci baya, mun gane ko ba mu gane ba, mun sani ko ba mu sani ba. To su in suka tashi suna so su gane wannan gaskiya da riƙon amana tana nan ko ba ta nan. In ka ce yanzu Najeriya kana son za a yi bincike akan ɗabi'un mutane, biliyan nawa kake tunanin a zo za a kashe wajen tunanin gane su waye mutanen Najeriya, yaya kwakwalwar mu take, ya tunanin mu yake, ya ci gaban mu yake, ya kaza din mu yake, ya kaza din mu yake? Nawa kake tunanin za a kashe? A garan me yake ta zaman banza an ce ana so a ƙirga mutanen Najeriya, nawa aka yi tunanin a ware wajen a ƙirga yawan mu? Har yanzu an kasa ƙirga yawan mu saboda an kasa gama matsalar kuɗin har yanzu. Tun lokacin Obasanjo 2006 an ƙirga ba a ƙara ƙirga ba har yanzu. Mun tafi shekara 20 ba a sake gane cewa waye ya aure, waye ya haihu, waye ya mutu, kaza kaza. To su sai su zo su ce to suna so su gane cewa akwai gaskiyar nan, akwai amanan nan. To ku ɗauko ambulan guda 100, sai a ɗauko kuɗi kamar naira 100,000, sai a sa dubu goma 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 a cikin ambulan 100. Sai a zaɓi unguwanni 100 a cikin garin, sai a tashi mutum 10. Kai tashi ɗauki mota ofis ka je ka jefar da guda 10, kowace unguwa da kwaɗinta. Unguwar Dosa sai a sa mata UD1.
Unguwar Sunusi.
Unguwar Sunusi US2. Haka za a sassaka sai a jejjefar da ambulan. To akwai ma'aikata da ke kula da cigiya da sanarwa, sai a zo sai a zauna ana kallon wace unguwa ce za ta dawo da nata, wace unguwa ce ba ta dawo da nata, su wace unguwa ne suke da gaskiya, suke da riƙon amana. Wannan kyakkyawar ɗabi'ar guda biyu su ake so a gane suwa suka rasa su yanzu. To in aka zo aka zauna ana jira a gani za a kawo ko ba za a kawo ba. A shekarar da muka san wannan sun yi wannan tsari na ƙarshe, sai suka tarar da unguwa 98 sun kawo cigiyar abun, wannan dubu kaza da aka sa cikin ambulan ɗin.
An sun dawo da su.
Sun dawo da shi. Unguwa biyu ce ba su dawo da shi ba. Yanzu ko a makaranta ce aka ce ana neman maki ka ci 98, ya kamata gane kai mutumin kirki ne, ka mai kwazo ne kai. To yanzu tashin hankalin gwamnati Zai takaici ne akan unguwa guda biyu. Ya aka yi suka rasa gaskiya? Ya aka yi suka rasa amana? Wannan abu ba lalle ba ne fa an tsince shi ba. Yana iya fa share shi aka yi kawai shiga cikin shara aka je aka zubar. Ka fahimta? Yana iya kuma ne ya ɗauka saboda bukatarsa. To ya aka yi wannan ya ɗauka bai da gaskiya da amana da zai dama jama'a a yi cigiyar wani abu? To yanzu tunani da research yana kansu. Makarantar su ce ba ta da kyau, ba su da asibiti ne mai kyau, ba su da abinci ne da kyau, ba su da kaza ne da kyau. To duk tunanin yanzu akan su yake, sai a ji a ce to an sauƙaƙa ma ƙasa tunani akan waɗannan mutanen za a yi abu. Dudu fa yawan su bai wuce mutum miliyan 5 ba.
Su?
Mutanen Finland.
Miliyan?
5. Gaba ɗinsu ba su wuce haka ba. To amma ka duba yadda ake tafiyar da ci gaba na al'umma.